Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 57. In raba ni da zuwa inda ba a gayyata ta. Ku dai ku je, Allah ya ba da zaman lafiya. Sauda ta ƙarasa wajen Yaya Ummu wacce take zaune a tabarma ita da Najwa da Hafsa da Abdulhakim suna cin abinci. Ta tsugunna a kusa da Yaya Ummu ta ce, "Ya Ummu, na gode, Allah ya bar zumunci, sai mun yi waya." Amin. Ta sako su Nawwara a gaba suka fito, inda suka tarar da Baba Sule a mota. Sun yi sa'a suna zuwa Abban yana bakin gate da su Madu za su fita kasuwa. Don haka a tsaye ya gaisa da Baba Sule wanda ya ce shi ma sauri yake zai tafi ofis. Don haka yana ajiye su ya wuce. Kamar yadda Baba Sule ya umarce su, suna shiga gidan suka wuce wajen Momi. Tana kicin tana gyarawa ta jiyo sallamar su. Bayan Auta ya buɗe musu ƙofa sun shigo. Suna shiga da gudu Nawwara ta ƙarasa ta runguma Auta. Bai so ya kula ta ba, amma ya kasa share ta. Ta sake shi ta ce, "Auta, na dawo." Ya harare ta, ta sa hannu ta rufe bakinta ta ce, "Yaya Auta, yaya Auta." Ya sa hannu ya lakace mata hanci suka ƙyalƙyale da dariya a tare. Ummi ta kamo hannunsa ta ce, "Yaya ka daɗe baka bani alawa ba, yaya Khalifa ya shanye ko?" Ya yi dariya ya ce, "Bai shanye ba, yanzu zan ɗauko miki ita, sha zumamin Abba." Momi ta ƙaraso daga kicin da murmushi a fuskarta. Ta ɗauki Hanan kafin ta ƙaraso tana musu sannu da zuwa ta zauna. Suka sake gaisawa da Maryama. Ta buɗe bakinta da ƙyar kamar wacce aka cusa wa goro tana ta wani sunkuyar da kai kamar wacce take gaban surika. "Momi, ina wuni?" Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta amsa. "Lafiya ƙalau, ya su Nawwara da mutanen gidan?" "Lafiya ƙalau." Maryama ta yi gyaran murya ta ce, "To Momi, ga yaranki nan mun dawo da su. Na ga har sun shige wajen 'yan uwansu. Ita ma ga ta nan ta dawo insha Allah." "To masha Allahu, babu laifi. Sannan kuma ta zo ne ta baki haƙuri akan abin da ta yi miki. Ni yayarta ce, na san baki san ni ba, don zuwa na gidan nan ba yawa, ba a gari nake ba, shi yasa ban san abubuwan da ke faruwa ba. Don wallahi da ina nan da tuni na taka mata birki. An kawo mata sammaci daga kotu, amma ina roƙonki saboda girman Allah ki yi haƙuri. Tabbas na san ta cutar da ke, don wannan ƙazafin da ta yi miki ba ƙaramin abu ba ne. Amma don Allah ki yi haƙuri ki taimaka mana ku yi sulhu a gida." Ta harari Saudan, nan da nan kafin Momi ta ce wani abu ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Momi, wallahi rashin fahimta ne, Balaraba ce ta ƙulla wannan gulmar, don Allah ki janye ƙarar." Da a ce Saudan ce ita kaɗai take ba ta haƙuri tabbas da sai ta ci mata mutunci. Amma yanda Maryama ta kwantar da kai ya sa ta ji nauyinta. Ta dubi Maryama ta ce, "Kes ɗin yana hannun lauyana, don haka za mu yi magana da shi tukunna. Yanda muka yi za ku ji." Da raunannar murna Maryama ta kawar da kai ta ce, "Kuma don Allah ba za mu iya magana da lauya ɗin ba shi ma mu ba shi haƙuri?" "A'a, ki bar shi sai mun yi magana tukunna." Yanda ta tsuke fuska ta faɗi zance bai ba da damar a ci gaba da zancen ba. Don haka Maryaman ta ce, "To ni zan koma. Don Allah ba ni lambar wayarki don mu dinga magana." Ta biya mata lambobin ta shigar a waya suka tashi suka fice. Ta yi tsaki ta miƙe tsaye a fili ta ce, "A daki mutum a hana shi kuka." Ta wuce ta koma kicin inda Auta yake ci gaba da gyara mata. Falon Sauda ɗin suka wuce suka saka makullin wajenta suka buɗe. Wajen ya yi matuƙar ƙura alamar ko shi ma ba ya shiga. Ta samu waje ta zaunar da su Nawwara. Yaya Maryama ta ajiye jakarta a dining table tana faɗin, "Tab, wannan ai ƙarshenta sai an nemi taimakon mai aikin taki, wajen ya yi ƙura da yawa." Ta kama haɓa, "Tab, ai wallahi ba zan kuma shiga shirgin matar nan ba yanzu, tana zuwa za ta kwashi sabuwar gulma ta shiga yayatawa." Ta yi dariya ta ce, "Kin fara hankali kenan. Bari na yi sauri na taya ki mu gyara falon ko da kicin ɗin don kin san ni ma yau za mu wuce gidan su Baban Najuwa." Nan da nan suka shiga aiki. Kafin wani lokaci sun gyara kicin ɗin da falon. Bayan ta wanke jikinta ta shirya ta ɗauki mayafinta suna tsaye a bakin ƙofa suna sallama da Saudan. Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kina ji ko? Idan ya dawo shi ma ki ba shi haƙuri."
Duk wani taurin kai ki sauke shi ba a yi wa miji. Ki saka shi a gaba ya raka ki ki je ki sake ba ta haƙuri a gabansa. Ta haka ne kin ga sai ya tabbatar kin yi nadama, kin ga ko umarni sai ya ba ta ta janye ƙarar. To, har za ta fita ta ce, kuma don Allah ki san maganganun da za ki dinga faɗa, in ba haka ba sai ki saka kanki a fitinar da ta fi wannan. Suka yi sallama a nan ta leƙa wajen Momi ta sanar mata ita ta tafi, sannan ta fice ta tafi. Kamar yadda ya saba sai bayan sallar isha'i suka dawo daga kasuwa shi da Madu da Salim. Tun kafin motar ta tsaya su Nawwara suka sheƙo da gudu suna masa oyoyo. Yana fitowa daga motar ya tare su ya ɗauki Hanan da Baffa ƙarami. Yanda suka ji daɗin ganinsa shi ma haka ya ji daɗin ganinsu, don ba ya son su daɗe a gidan su Sauda. Bai yarda da tarbiyyar ba, don haka ba ya jin ko da wani abu zai faru zai iya bar mata waɗannan yaran. Wajen Momi ya nufa suka biyo shi gaba ɗaya tare da su Salim. Ya ajiye su a falo ya wuce ɗaki. Jimawa kaɗan su ma suka fice suka koma wajen ummansu. Sai da ya gama kintsawa ya fito falon ya zauna don cin abinci a dining table. Ta tashi daga nan inda suke zaune ita da Auta da Khalifa suna kallo. Ta ƙarasa dining table ɗin don ta zuba masa abinci. Ta ɗauko filet ta fara ƙoƙarin zuba masa tana faɗin, su Nawwara fa sun dawo, ka san abincin nan ma dafawa kawai na yi. Saboda ka riga ka fita ban sanar da kai ba, amma fa a wajen Sauda ya kamata ka ci abinci. Don yau ita ce da kwana. Ya kalle ta da fara'a yana jijjiga kai. Wannan shi ne kora da hali ko? Saboda ta dawo sai a kore ni. Ba za ma ki bari a zauna a sake rabon kwanan ba. Wane kwana, kwanan da yake rabe? Ai da ka gama cin abincin ma ya kamata ka wuce can.
Ya yi dariya ya ce, to ai sai ki kora ni. Ita ma dariyar ta yi ta ajiye masa abincin a gabansa tana faɗin, bari ka ƙoshi kuwa, ka ga yadda ake kora mai gida wajen amarya. Ya ja abincinsa ya fara ci ita kuma ta zauna tana masa hira. Bayan ya gama cin abincin ta kwashe kwanukan kafin ta fito daga kicin. Shi kuma ya koma ya zauna yana hira da su Auta. Da ta gama ta zo ita ma ta zauna. Ba ta daɗe da zama ba yaran suka tashi suka fice. Ta dube shi ta ce, amma dai wajen Sauda za ka kwana ko? Ya kalle ta yana murmushi ya ce, irin wannan korar da kike min ai dole ma na kwana a can. Ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta tana faɗin shi ne daidai. Jimawa kaɗan ya tashi ya shiga ɗaki. Ya ɗauko duk wani abu da yake buƙata ya fice ya nufi wajen. Ta riga ta gyara wajen tsaf, har ragowar turaren wuta ta samu ta kunna. Don haka ƙamshi falon yake yi, dama kuma ga wani ƙamshin da ya ɗebo daga falon Rabi, wanda shi ma ba ya rabuwa da turare. Da sallama ya shiga tana zaune a falon ita kaɗai da alama yara sun yi bacci. Bayan ta amsa sallamar shi ta ce sannu da zuwa. Ya kalle ta suka haɗa ido, ta yi sauri ta sunkuyar da kai. Ya yi murmushi ya ce, ai ke zan yi wa sannu. Kin sha gida kin huta da ni. Ta kawar da kai yayin da ya ƙaraso ya zauna a kan kujerar zaman mutum uku wacce take a kai.
Yajin naki ya ƙare kenan? Ta ɗan rufe bakinta da tafin hannunta tana dariya. Murya a can ƙasa ta ce, ka yi haƙuri. Yana dariya ya ce, na haƙura, amma kin san abin da kika yi bai dace ba ko? Ta kalle shi suka haɗa ido ta marairaice ta ce, ai na ce ka yi haƙuri. Ya yi murmushi ya gyara zamansa ya zuba hannuwansa a saman kujerar. Suka yi shiru na ɗan lokaci ya ce, yayarki ta ce yau za ki karɓi kwana, Allah ya sa dai kin gyara min ɗakin. Eh na gyara. Suka sake yin shiru. Jimawa kaɗan ta ce, Abban Nawwara don Allah ka raka ni wajen Momi na ba ta haƙuri. Wallahi ban san yadda aka yi wannan zancen ya fita ba, wallahi babu wanda na gaya wa sai kai. Nan da nan ya tsuke fuska ya kalle ta ya ce, ashe kin san kin yi ba daidai ba, sai da na gaya miki ki bar wannan maganar. Amma sai da kika samu wanda kika gaya wa, sannan kuma kika fice kuka yi tafiyar ki gidanku ko? Ta yi narai-narai da idanuwa ta ce, don Allah ka yi haƙuri kai ma, wallahi na gaya maka ban san yadda aka yi zancen ya fita ba. Wallahi, da ka ce kada na sake ban yi magana da kowa ba. To ya aka yi zancen ya je kunnen mai aikinki? Ta sunkuyar da kai ta share ƙwalla ba ta da amsar da za ta ba shi, don haka ta yi shiru kawai kanta a ƙasa.
Shi ya saka dama na ce miki ba na son masu aiki, saboda irin wannan kwasan zancen. Kuma idan ba ki gaya mata ba to a ina za ta ji, dole a bakinki ta ji, ko kuma a bakin wani wanda kika gaya wa. To don Allah ka yi haƙuri ka ji, ni yanzu ma ba na jin zan sake ɗaukar wata mai aiki nan kusa. Ita ma Balaraba ba za ta sake shigowa gidan nan ba insha Allahu. Tun da yake da ita ba ta taɓa yi masa wani laifi ta ba shi haƙuri kamar haka ba. Ko da za ta ba shi haƙurin sai dai tana yi tana murguɗa baki da harare-harare. Yanda ta zauna yau a nutse tana ba shi haƙuri ya tabbatar masa da lallai ta yi nadama. Nan take ta ba shi tausayi. Babu mamaki zaman gidan nasu bai yi mata daɗi ba. Don shi gani ya kamar ma ta yi baƙi ta rame. Ta katse masa tunani ta ce, "Don Allah ka raka ni wajen Momi na ba ta haƙuri ta janye ƙarar. Wallahi ni duk abin da ma take so zan yi mata in dai za ta haƙura." Sosai ta ba shi tausayi, ya dube ta ya ce, "Kin ga irin abin da nake jiye miki ko?" Ta sake sunkuyar da kai tana share ƙwalla. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Tashi mu je." Ta miƙe ta ɗauki hijabinta da yake ajiye a kan kujera ta saka. Ta kama ƙasan hijabin ta goge fuskarta da shi ta ɗan gyara fuskar ta bi shi a baya suka fice. Ahmad ne shi kaɗai a falon yana kallon ball. Abban ya buɗe ƙofa ya shigo tana biye da shi. Ya yi wa Abban sannu da zuwa, bayan ya amsa sallamar sai ya ce, "Mominka ta kwanta ne?" "Ban sani ba Abba, ta dai shiga ciki." "To bari na duba." Ta ƙarasa ta zauna yayin da Abban ya nufi ɗakin Momi shi kuma Ahmad ya wuce ɗakinsu. Tana nan zaune suka fito, Momi tana biye da shi tana sanye da hijabi. "Umman Nawwara, sai da Abba ya taso ki ko?" Ta dubi Abban ta ce, "Ai da ka bar ta ka gaya mata rabon kwanan a can." Suka zauna shi da Momi ɗin kowa a kujera daban. Kafin su ce wani abu Sauda ta ce, "A'a ni ce ma na taso shi, Allah ya sa ba ki kwanta ba ke dai." "A'a idona biyu, ina yaran?" "Duk sun yi bacci." Uhum. Suka ɗan yi shiru. Ita Momi a tunaninta tara su ya yi don ya yi musu rabon kwana kamar yadda ya yi lokacin da ta dawo. Sauda ce ta katse masu shirun. "Dama cewa na yi ya rako ni na sake ba ki haƙuri. Na san ɗazu ba ki haƙura ba." Ta sake marairaicewa sannan ta ci gaba. "Don Allah ki yi haƙuri ki janye wannan ƙarar Momi. Wallahi ban faɗa wa kowa wannan maganar ba, ban san yadda aka yi Balaraba ta je ta faɗa ba. Don Allah ki janye, wallahi ba zan sake ba." Ta taɓa baki ta kalli Abban, wanda yake ta wani faman yage baki. Takaici ya kama ta. Wato shi nan zuwa ma ya yi da shi da matarsa su saka ta ta janye ƙara. Ta taɓa baki tana kau da kai ta ce, "Ai na gaya miki, maganar tana hannun lauya ɗina, wataƙila bayan mun dawo daga kotun sai a duba yiwuwar janyewar." Ta ɗago ta dube ta a razane, yayin da shi kuma Abban ya tsuke fuska ya ce, "A'a shi magana kawai za ki yi masa ki ba shi umarni ya janye ƙarar." Ta bi shi da kallon takaici. Ta rasa ma me yake damun mutumin nan, yana abu kamar wani yaro. Da ba shi ya ce zai mata hayar lauya ba, amma yanzu ya zo yana cewa ta janye. Ta taɓa baki ta ce, "Gaskiya ba zan janye ba, ai ba a nan ta yi min ƙazafin ba da za ta biyo ni nan cikin dare ta ce na yi haƙuri. Mutum ya yaga maka zani a kasuwa ya biyo ka ɗaki zai ɗaura maka, ai an zo da rainin hankali. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka bayan ta yada abin da ta yada me take yi ba ta zo ta ce na yi haƙurin ba? Sai yanzu bayan na shigar da ƙarar. Ni ai na zata ma tana da wasu hujjoji ƙwarara da ta tanada. Wallahi babu wata hujja, don Allah dai ki yi haƙuri. Na san na yi miki laifi, amma insha Allahu ba zan sake ba." Ta kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Abba ya ce, "Ki yi haƙuri mana, komai ya wuce ai insha Allahu ba za ta sake ba." Ta ɗan yi murmushi ta gefen baki ta ce, "A wajenku ne ya wuce, ni a wajena bai wuce ba. Muna nan da ku ta haihu babu rai, ta ce ni na kashe yaron." A lokacin ba mutan unguwar nan kaɗai ba, Har kai ma sai da ka zarge ni, har yau har kwanan gobe ba ta taɓa cewa na yi haƙuri ba a kan wannan ƙazafin kisan da ta yi min. Kai ne ka ce komai ya wuce. Haka na ba wa kaina haƙuri na bari komai ya wuce. Da yake ban ɗauki wani mataki ba shi ne yanzu ta zagayo ta yi min ƙazafin zina. Kuma kake ce min wai komai ya wuce? Yanzu ma na bari ya wuce? Hmm. Saudat ta buɗe baki za ta yi magana Abban ya riga ta. To ai daman duk wanda aka ce ya yi haƙuri an san an cutar da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.